Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Zainab Abdullahi Raji, matar Soja Citadel. Lambar wayata 08148825567. WhatsApp number ta 08124246575. Instagram page ina Matar Soja Citadel. Facebook page Matar Soja Citadel. Personal account Zainab Abdullahi Raji on Facebook. Ina so na yi magana akan sex education, wato wayar da kan mata ko maza akan fannin saduwa. Ina sai da sexual enhancement product, wato abubuwan da suke taimakawa mata da maza wajen ƙarin ni'ima yadda za su gamsar da junansu. Sannan kuma ina wayar da kan mata da maza bisa ga bincike da na yi, abubuwan da za su iya yi wajen ganin cewa sun taimaki junansu ba tare da sun sayi wasu kaya ba, ko kuma in ba su da kuɗin kaya akwai solution yadda za su yi su taimaki junansu. Amma kuma wasu abubuwan mukan ga cewa sayan kayan shine zai sa yi wani kuma ko ka zo za ka sayi kaya, idan muka tambaye ka mukan gano cewa ba sayan kayan ba ne solution ɗin, a'a, wasu abubuwan ne ya kamata a ce ka yi wanda za su taimaka wajen ganin cewa ka taimaki kanka, ka gamsar da iyalinka. So a Facebook ina posting akan misali menene namiji zai gani ya san cewa bai da lafiya, kamar namiji yana fuskantar ƙaiƙayin gaba, yana fuskantar ƙanƙancewan gaba, da yana da kuzari sosai, yanzu kuzarinsa ta ragu da sauransu. Sannan kuma muna wayar da kan mata amfani da ruwan ɗumi, amfani da fruits kaza zai taimaka wajen kaza da sauransu. Amma abin da ban gane ba shine mutane sai su dinga ce mini ke musulma ce, bai kamata ba da sauransu. Fi sabilillahi, aure da dama suna mutuwa, ba da a ce duka aure ba ne suke mutuwa sanadiyyar haka, amma akwai aurarraki da sun mutu sanadiyyar haka. Shin idan ka wayar da kan mutane suka fuskanci cewa ga abubuwan da za su yi su taimaki kansu wajen ganin cewa sun gamsar da junansu. Mata ne kina da masifar kishi, ba kya gamsar da mijinki, sannan kuma kin hana shi ƙara aure, sannan ke baki nemi yadda za a yi ki gamsar da shi ba. Duk irin wannan mune musu bayani. Ko kuma a mata ne mijinta bai ya gamsar da ita, baki faɗa mishi ba, kin zo kin same ni, ko you experience something a tattare da shi, baki faɗa mishi ba, kin zo kin same mijinki fa, mijinki ne fa, mijinki kin fi kowa kusanci da shi. In har ba za ki iya faɗa wa mijinki ba, ta ya za ki zo ni kuma ki same ni? Idan na sami kika same ni, duk wani abin da zan faɗa miki dole sai kin sako mijinki a ciki kafin nan ki samu solution. Muna wayar da su akan cewa su saba da mazajensu. Kar ki ce a'a, matsatsen kaya sai na 'yan mata ne. Mijinki mijinki ne, ki sa mishi matsatsen kaya, ki sa masa kayan da idan ya gani a waje wata ba za ta burge shi ba, saboda mene? Matarsa ta fi wancan iya shiga. In ma a ce ma yana son ya ji sha'awar a waje, yana son ya ƙaro, inda ƙaro matar zai yi da da sauƙi. Amma kuma sai ka samu wani zai je ya fuskanci zina, baki gamsar da shi ba, baki yi ƙoƙarin yadda za a yi ki gamsar da shi ba, yadda za a yi ba zai je shi ya nemi wata ba, duk baki yi wannan ba. Amma in kika yi iya naki, in kuma still ya je nemi wannan, tsakaninsa shi da Allahnsa. So muna wayar da kan mata akan a'a, ki masa slaying, ki sa matsatsin kaya, ki yi masa wasa, ki yi kaza. Sannan kuma ana ganin laifi abubuwan da ya kasance idan kin yi lada za ta samu. Kin yi saving ma aurenki, sannan kuma kin yi ƙoƙari wajen cewa iya mijinki ya guji zina. In kuma shi ya kai kansa shi ya sani, amma ke a bisa naki ƙoƙarin kin yi, ba wai ki wargaje jiki, ƙazanta, ba wanka, babu Babu iya wasa akan gado, babu abubuwa, ba ɗin ma ta yawa. Sannan kuma a ce ke baki kin ba da gudumawa wajen ganin cewa an miki kishiyar waje. To ni abin da nake so in tambaya a nan shine, shin wayar da kan mata da ake yi akan cewa ga abubuwan da za ku yi, ba wai fa ana cewa a 'yan mata ku je ku yi zina ba ne, a'a, mata aure ku gyara. Shin hakan ya zamo haramun ne? Because I can't understand people inboxing me and telling me I'm a Muslim, I should not do all these things. I don't understand. Ni a bisa yadda na sani, I'm saving marriages, so I felt what I'm doing is not haram. So I don't know kuma yadda mutane suka fuskanci addinin. Ka yi ƙoƙarin ganin cewa ka kawar da kar a yi aikata ɓarna da bakinka da hannunka, duk wani abin da za ka iya yi. A tunanina ita ce imani. Ƙin yinsa da barinsa a cikin zuciyarka, kaga cewa mata ana fuskantar mutuwar aure, matan aure suna zuwa waje su je su sadu da wani saboda mijinsu bai gamsar da su. Ka zo ka wayar musu da kai akan kar su yi hakan, ga abubuwan da za su yi, yadda za a yi su faɗa wa mijinsu saboda ya samu ya nemi solution, ya gamsar da su da kai ɗin. Baka batta a zuciyarka ba, baka ƙi ta a zuciyarka ba, ka ce kai ka ƙi ta a zuciya, wata ita ce raunanniyar imani. Ka faɗe ta, ka nemi a gyara, ta zamo ita ce ba daidai ba. Ban fuskanci haka ba. Is it haram? Is it haram doing that? I think I'm saving marriages and Allah subhanahu wa ta'ala will reward me. I don't need reward from anybody. But please, if that is haram, can you please let me know and elaborate?